Shi sa shugaba ko duk yanda yake, ka bi tsarin protocol ɗinsu. In aka je aka ce za a gan shi, ka je ka bi tsarin da suke da shi. Yanzu in kun ce za ku je ku ga sarki, kuna zuwa sai fadawa suka ce ku cire takalmi, ku cire. Me bukatan ku? Ku gan shi. In kuka je suka ce sai kun zauna a ƙasa, ku zauna. Duk habaicin da za su yi muku, wallahi su yi muku. Ba cin mutuncin da fadawan garin nan ba su yi mana ba da malam. Akwai sanda muka je, sarki ya kira mu fa muka je. Da yake mu ba mu san sadakin fada, in an je fadawan tun a gefe ake ɗan miƙa masa wani abu ba. Wallahi ba mu sani ba. Kawai muka je muka shiga, aka ƙara gayyata mu, muka ƙara zuwa. Ashe wancan zuwan sun ji haushi, muna shiga sai suka fara mana habaici: "Gaishe ku 'yan izalan gaugawa." Mu wani samfarin izala muka zo da ita, amma wace iri? Ta gaugawa. Kuma waɗannan mutane, ina maka rantsuwa da Allah, kowa ya je gabansa sai sun san abin da suka samu shi. Wannan gwamnan ya je fada, tun daga zai shiga fada suna hattara hattara ne, cire takalmi. Wai gwamna ba haka ya wuce tap tap, ya je nemi kujera zo ne ya harɗe kawai. Mulki kenan. Kama an kai ba mulki ba ne, in ka je ciri. Eh mana, a wancan zaɓen ai janar ya zo. Sanda ya iso ana addu'a, ana addu'a, liman yi ta addu'a, yi ta addu'a, yi ta addu'a. Ana son janar ya zo a gana da shi ya tafi kaza kaza. Can sai suka daga ido, sai suka janar a tsaye, shi ma yana addu'a. Nan da nan kawai suka ce sallallahu alaihi wasallam. Liman fa yana addu'a fa, kawai suka shafa mai, sai wani kawai ya kara min liman babbar riga a bakin shi kawai. Me kake roƙo? Gashi ya zo ai. To sallallahu alaihi wasallam kawai. Liman na da shi kawai sun shafa kawai, aka sai aka rufe bakin shi kawai da babbar riga kawai. Waɗannan mutane ba nan suke ba da labari, an ce an je makabarta aka ce salati 10 gaisuwa ga annabi ba. Suka ce ƙarya kake, liman sarki ɗaya zai yi. Ɗaya zai yi, ya za ka ce 10? Wai su matsalansu ba wai sarki ya raina annabi ba ne, don me talaka zai ba sarki umarni? Za ka ce sarki ya 10, ina laifi ma ka ce a yi annabi salati, sarki ya ce to a yi 5 ko kaza. Kaga umarnin daga bakin wa? Amma sai ka ce wai sarki ya 10, ƙarya kake ɗan talaka, ɗaya zai yi. Waɗannan mutane ina gaya muku ne sai kun san yadda suke fa. In ba ku san yadda suke ba, ka je ka faɗa musu, wallahi al'azim abin da ka ji yi sai ka rasa shi. Duk su gama hayaniyar su, ka je ka zauna, duk abin da za ka faɗa sai ka je da saƙonka mai kyau ka faɗi, kan ka fito rabinsu sun zama naka. Za ka gane sun zama naka ne kana fitowa kaga irin kallo da magana da su riƙa maka. Amma ka je wallahi tallahi sarkin bai isa ba, sai wani ya kwaɗa maka mari, kuma ba abin da za a yi. Allah ya mari banza. Ka ce ina karatun Qur'ani, sai ya make bakin. Baka ji yadda ake masa kirari ba? Ka ce dan Allah bari, ya ji kaman zagin shi kai. Ya ce sarkin na tsaye? Kun gano wannan da kyau ko? Sarki na tsaye? Ka ce mai wai dan Allah bari? Kun fahimci wannan? Lokacin da aka buɗe Sultan Bello fa, sarkin wucewa zai zo yi, sai tunkaro ta kofan glass a rufe take. Fasa ta suka yi suka bankare ta. Sarki ba zai dawo ba. Kafin ya iso tafiya yake, suka ga kofan suka jinjina suka ji a rufe take ba. Ai malam kawai suka fasa glass ɗin suka bankara kofan kawai. Ana ƙarya kuke, mai duniya ta nan zai bi. Ƙarya kuke, ta nan zai bi. An fa zo buɗe masallacin ne ana murna an gyara. To ya biyo hanya an rufe, a ƙarya kuke yayan talakawa. To shin da suka zo sai ku bi su a hankali, in suka tafi sai ku gyara.
Goban kun taya sai ku ƙi gayyatan su, sai ku gayyato irin naku wanda in ya gani a rufe zai juya. Kuma ba wani dalilin zai ce ba za a je a masu wa'azi ba, amma in kun je ku bi ka'idansu, don haka suke. Ku kalli zaman fada, ba abin da malin yi na tsiwa a wajen nan, ba taka shi da ba a yi da tsokanan shi ba, amma malam sai bi me ya bi doka da oda. Haka ake so. Kar ka yi duka ce za ka taka gwamnati, kai ba gwamnati ba. Na rantse da Allah, duk zafin kanka in ta ga daman sauke maka shi, billahi al'azim za ta sauke maka shi. Har a kwangiri sai a ɗauke ka kai. Ina gaya ma gaskiya, ita gwamnati ko ka bi ta a hankali kawai. Allah maɗaukin sarki ya sa mu gane gwamnati sai Allah. In dai mutum ya hau wajen da aka ce shi ke da executive power, malam ka bari kawai. Na rantse da Allah, ana rantsar da kai aka change of guard, an samu matsala kawai. Duk wanda yake ganin wai wane ya fi wane, ƙarya ne fa. Wallahi in ya gada yanzu a ƙasan nan, kana tsammana ko wanda zaka ce ya gagaru kowa? Ya ma gaya ma kowa, ya ce ni na kowa ne, ba mallakan kowa ba. Don su shi ya san kujeran ne. Yau in ya ce ka kwana tsaye ko, na rantse da Allah sai ka kwana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da kai gurgu ne baka tashi ko, sai an buga maka wani makaman da sai ka miƙe. Allah sai ka miƙe. Na kawo muku wannan ne don ku san ya aka yi wajen zuwa Kisra. Kawai an tura ustazai ne sun je kawai, masu tsageren, masu zafin kai kawai sun je sun zauna. Suna da ka'ida, in an zo a zauna a gaisuwa, ku dai abin da shari'a ya hana ba za ku yi shirka don kun je fada. Amma ba ka je ka ce sarki salamu alaikum, ka miƙa mai hannu, ba zai baka ba. Tun wuri ma kakkai wannan da kakka ja fitina. Ko ba tsoro ne wa muke ji ba, abin ka'ida ne. Ba zai baka ba. In shi ne ya miƙa sai ka miƙa, ka bi ƙa'idojin sai ka isar da saƙonka ka tafi lafiya lau. Amma wani ya ce Allah ne ya ce ai gaisuwa, manzon Allah ya ce kaza, dole haka za mu yi. Yau aka saukar da ayan? Amma Qur'ani ya yi sauka ba bi tadarruj ba ne, kaɗan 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 har saƙo ya isa. Amma mutum ya je da zafin kai sai ka kasa isar da saƙon da baka isar. Inna Allah ya izzu bis sultan ma la ya izzu bil Qur'an. Akwai abin da zaka shekara 100 kana wa'azi da Alqur'ani, wallahi ba zai kai ko ina ba. Amma idan mai mulki ya cafi gwamnati ku yanzu yanzu nan sai magance abin dare ɗaya. Yanzu duk wahalar su Ahmad dan Hanbali suka sha, ba masu mulki suka jefa ba? Allah su ne. Wannan nasiha ne nake mana, mu zama masu kan gado da natsuwa. Allah duk yana ke ɗaukan kanka ko akwai wanda ya fi ka. Sai kawai ya ga dama ya bakka ya bakka. To yanzu dai yanzu mun yi ladabi, za mu shiga fada ko? Ku zo mu ci.